Da ake sauke application na Arewa 24 a kan waya. Da farko, idan kana amfani da wayar Android wadda girmanta ya kai 4.0, za ku shiga Play Store. Idan kuma iPhone kuke amfani da ita, za ku shiga Application Store. Idan kuma wasu wayoyin na daban ne, to za ku shiga browser ɗinku. Daga nan ne kuma sai ku shiga Google Page. Akwai wurin da aka tanada daga sama a ɓangare na dama domin nema, wato searching. Sai a rubuta Arewa 24. Sai a danna nema, wato searching. A jerin abin da zai nuna, za ku ga tambarin Arewa 24, sai a je kansa domin a danna. Za a ga shafin ya buɗe, daga nan za ku ga inda aka rubuta install, wato wajen sauke shi a kan wayarku. Sai ku jira na ɗan wasu lokaci. Da zarar ya gama, to shi kenan ya hau kan wayarku. Daga nan ne sai ku dawo kan wayarku, inda za ku gan shi a cikin jerin application ɗin kan wayarku. Sai ku danna, zai buɗe, a nan ne za ku ga ƙayatattun shirye-shiryenmu.
Arewa, Arewa.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba ga irin gudunmuwar da daraktoci suke bayarwa, musamman ma matasa waɗanda suka shigo daga baya, na ganin sun canja akalar yadda ake ba da umarni a cikin wannan masana'anta ta fina-finan Hausa ta Kannywood. A ɓangare guda kuma shirin zai duba ga irin ƙalubalen da waɗannan daraktoci suke fuskanta a yayin wanzar da ayyukansu. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan masu ba da umarni ne, wanda ya fara tun daga matsayin mai ɗaukan hoto zuwa mai haɗa hotuna. Yau ya tsinci kansa ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suke ba da umarni kuma sunansu suka yi shuhura a wannan masana'anta. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau muna tare da ɗaya daga cikin fitattun masu ba da umarni a cikin wannan shiri, ba wani ba ne kuma illa Ali Gumzak. Darakta, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya harkoki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya industry?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Wane ne Ali Gumzak?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ali Gumzak an haife ni a garin Kano, a cikin garin Kano, wata unguwa da ake kiranta Kankarofi.
Masha Allah.
Kuma na yi karatun primary a nan gidan Makama, na yi secondary school ɗina a Gwale, sannan na yi management inda na samu diploma.
Alhamdulillah.
Wannan shine Ali Gumzak a taƙaice.
Diploma akan harkar fina-finai ko kuma?
A'a, ba akan harkar fina-finai ba ne. Na yi ne akan financial management.
Kan harkar cinikayya kenan.
Eh.
Tattalin kula da tattalin arziki da sauransu.
Sosai.
To, yau mun same ka a cikin masana'antar shirya fina-finai. Kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka fara, za a iya cewa tun daga ƙananan shekaru, tun da an shafe sama da shekara 10 ana cikin wannan masana'anta. Ya aka yi aka samu kai a masana'antar tun daga fari?
To, daga farko dai irin zan iya ce maka sha'awa ce ta saka duk inda ake yin abin mutum zai je ya ga ya ake gudanar da shi, har irin ka fara jin kwaɗayin ya za ka iya yi, ya za ka yi, ya za ka yi. So da ƙarshe dai na suggesting na ga cewa me ya kamata in iya fara yi. To na yi tunanin bari in samu, na ɗan bibbi wani babban fitaccen darakta da ake kira Tijjani Ibrahim. Wajen zuwa in ɗan kalli yanda yake ayyukansa da ɗan yi masa tambayoyi haka tun ma ban iya tunanin me ya kamata in yi ba.
So bayan wasu lokuta sai na fara tunanin kamata yayi fa in gwada director ɗin. So daga ƙarshe na koma muka ɗan yi ayyuka da Ali Nuhu a matsayinsa na darakta da waɗansu yara a cikin layinmu da suka yi tunanin yin producing na fim a lokacin suna da ɗan kuɗi. Muka je a haka muka ɗan fara yi a hankali, a hankali, a hankali da shi har na fara fahimtar me ya kamata in yi. So daga nan kuma har na samu sha'awar cewa to nima bari in gwada in ga shin zan iya bayar da umarnin nan kamar yadda ragowar suke yi. A haka dai na fara gwadawa.
Wato ka samu nasara ka yi lokaci da marigayi Tijjani Ibrahim.
Na'am.
Kuma ka ɗan bibi kamar shi Darakta Ali Nuhu ka da sauran wasu daraktoci.
Na'am.
Menene kake ganin babban ƙalubale ga matasa waɗanda suke ƙoƙarin su koyi wannan fanni na ba da umarni?
To, daraktan da kowa ya fi sani na da shi dai shine Malam Aminu Saira.
To.
Kusan shine muka shafe tsawon shekaru kusan guda 10 muna aiki tare da shi.
10 To.
To abubuwan duk a lokacin ina tafiya da shi a matsayin mataimakin darakta. Muna ayyuka, fina-finan ma dai sun yawa, don duk kusan irin nasarorin da muka samu a kariyar shi Malam Aminu Saira kusan da ni aka same ta.
Masha Allah.
Duk fina-finan da aka yi, in dai an ga sunan Aminu Saira za a ga Ali Gumzak. Mafi yawa mun yi ayyuka tare da shi sosai.
Alhamdulillah.
So shawarwarin da zan iya ba wa masu ƙoƙarin tasowa, duk da cewa ni ma yanzu akwai waɗanda suke ƙoƙarin bina suna ganin ya ya kamata su yi aikin. To shawara ta farko dai shine sai mutum ya zama mai juriya. Sannan na biyu sai ya cire son duk wani abu da yake tunanin samu a farko, misali kamar son kuɗi ko son suna ko wani abu. Idan mutum ya yi haƙuri ya samu ɗaukakar, duka babu abin da ba zai iya samu ba. Yana zaune a hankali a hankali ya yi aikin, komai zai iya zuwa ya same shi.
Masha Allah.
Na'am.
Wancan ɗan zama da kuka yi na ƙoƙarin da kake na ƙoƙarin ka koyi aiki, akwai ɗan wasu abubuwa da ka ɗan ribata ne sakamakon bibiya da ka rinƙa yi ga shi marigayi Tijjani Ibrahim ko Ali Nuhu ko zuwa shi darakta Aminu Saira?
Na'am, na ribaci abubuwa da yawa. Na farko shi kamar Tijjani lokacin ban ma san me aikin ba.
To.
A mafi yawan lokuta da in na yi abu saboda Allah ya shi mutum ne mai sauƙin kai. Kuma da na je ofisinsa lokacin da muka yi magana da shi, na ce masa da Allah duk abin da na gani, ce min duk abin da na gani zan iya tambaya in tambaye shi. To ni kuma ina da ƙoƙarin yin tambayar. So duk sanda aka zo suka dawo daga aiki na ɗan kama abubuwan da na gani zan zo in tambaye shi ya aka yi aka kaza, ya aka yi kaza, zai yi min bayani daidai gwargwado. Shi kuma Ali Nuhu na je har inda yake aiki na ga yanda yake bayar da umarni. To daga inda dai na fara ƙoƙarin yin nima in yi daga lokacin da muka zauna da Aminu. Ina yi masa a matsayin mataimaki. In karanta lines ɗin da za a yi kamar artistic director, sannan in zo in tsaya in ga yanda ake yi har a hankali, a hankali, a hankali nima na fara ƙoƙarin gwadawa kuma sai mutane suka zama satisfied da abin da nake. Da haka sai na ga to bari na ga gwada to kuma yi yau da gobe ya sa gaskiya hannun ya sami yanda ake so.
Har yanzu kuna tare da shi Aminu Saira ɗin ne kuna ba da umarni, ko kuma a'a kowa yanzu yana gabarin kansa ne yana gudanar da ba da umarninsa a zaman kansa shi kaɗai?
Har gobe ina tare da Aminu Saira.
To.
Kuma ina girmama shi a matsayin abokina ko maigidana ta wata fuska ɗin. Saboda mun yi wata irin shaƙuwa da shi ne wanda ba lallai in iya fahimtar faɗarta a nan ba. Mun yi sabo da shi, sabo mai tsanani sosai.
Masha Allah.
Don kusan in ce maka lokacin da tsanani ya tsanani lokacin rabo. Ina jin ni da Aminu muka fara guduwa muka bar Kano muka fara yin wani fim da ake kira Koken.
Masha Allahu.
Muka ɓuya a Kaduna, mun kai kusan wata 5 ko 6 a Kaduna ba wanda ya dawo Kano. Don muna ta fafutukar ya zamuyi, ya zamuyi a dai samu a yi survive har dai Allah ya kawo mu izuwa wannan lokaci yanzu.
Masha Allah. A iya cewa idan ka bugi ƙirji ka ce duk nasarorin da ake ganin cewa Aminu Saira ya samu kai ne ƙashin bayan samun waɗannan nasarorin, ko ya maganar take?
Ba haka ne ba, zan faɗa haka ba kai tsaye.
To.
Saboda shi fim ala kulli halin teamwork ne.
To.
Duk sanda aka zo aka ce dole director shine ƙashin bayan tafiyar komai da komai. Sannan akwai marubuci yana ba da gudunmawarsa. Akwai shi mai shiryawa yana ba da gudunmawarsa. Sannan duk sanda aka riga aka haɗu aka ce wannan team ne za a yi tafiya. Musamman ma mu a lokacin da muka yi ƙoƙari muka haɗa wani ƙungiya mai tafiya wadda ake kira G-Top. Kusan dukkaninmu samari ne a lokacin. Matasa waɗanda muke tunani muke da wani tunani daban. Kuma alhamdulillahi muka zo muka yi gabatar da tunanin namu aka dinga yi a wannan tafiyar da muka yi mun samar da fina-finai ingantattu waɗanda ita kanta masana'antar a yanzu ina tsammanin tana alfahari da su.
To kamar wannan haɗaka da kuka yi da kuma sabon tunani da sabon jini.
Ta ɓangaren ba da umarni da kuka yunƙuro kuka kawo. Menene kake ganin ya kawo ko kuma zai zamanto cewa akwai bambanci tsakanin salon yadda ake ba da umarni a da da kuma yanzu ku da kuka ɗauki gabaran gudanar da shi? Wane canji kuka kawo da bambanci kuka kawo ta ɓangaren ba da umarni?
To, duk canjin da ya kusance maka, duk irin abubuwan da ake ɗauka a baya, duk dai kusan irinsu ne yanzu. Kawai sai dai kusan dai ni in particular, tunda ni a kaina nake magana yanzu, na ɗan yi attending abubuwan da suka ƙara buɗe min kai. Misali, na ɗan attending seminars, kamar na je wata seminar da aka yi a American Embassy a 2012.
Taron ƙara juna ilimi.
Juna ilimi. Mun yi aƙalla kwana kusan 10 muna yin ta. So wannan an ɗauko mana wani Professor Imani daga America. Professor ne shi guda akan harkar fim. Ya zo ya buɗe ƙwaƙwalwar mu yanda ka san a ce an yi freshin ƙwaƙwalwar mutum. Wannan abin ya taimake ni gaskiya wajen ƙara waye min da kai da kuma buɗe min ƙwaƙwalwa wajen yin aikin sosai. Sannan duk abubuwan da kake gani, duk abin da aka yi abu yanzu, duk wani abu da wani director ya zo a yanzu, babu irin wanda ba a yi shi a da ba. Sai dai kawai yanzu an samu bambanci irin na kayan aiki da suka fi irin na da, sannan da kuma irin samun gogewa ta jaruman yanzu. Akwai gogewa sosai sosai, irin yanzu yanda za ka yi sauri ka ga mutum yanzu ya zo, ka zo kana gaya masa abu ka ga ya yi saurin capturing. To wannan yana taimakawa director wajen yin samar da aikin a yi shi da sauri ba kamar da ba. Kawai shine bambancin, amma babu wani abu da za ka ɗauka wanda ake yin sa a da ba a yin sa a yanzu.
Akwai magana ta cewa yanzu fina-finan yanda kuke gabatar da su ba sa kaiwa cikakken lokaci kamar na da, yanda mutum zai ga fim ya daɗe a dunƙule ya zauna ya kalle shi cikin lokaci. Yanzu da ana ɗan kallon sai a ga fim ɗin ya ƙare. Sannan haka zalika kuma yanayin yanda ake tattauna labaran ya zamana cewa an ba shi haƙƙi na ganin cewa ɗan kallo ya fahimci ko kuma ya ɗau turbar sanin me fim yake yi, saɓanin na da. Yanzu za ka ga fina-finan sai ka zauna ka gama gani ma baka fahimta ba. Kuma wasu lokutan sai a ɗora laifin ga marubuta ko kuma a ce 'yan wasa ko masu shiryawa. Alhalin kuma shi darakta shi yake da haƙƙin ya tabbatar da fim a kallace yanda ya ɗauko shi saƙo daga rubutacce zuwa wanda za a iya kalla. Me za ka iya cewa kan wannan ƙorafe-ƙorafe na 'yan kallo?
To, abubuwan guda biyu ne zuwa guda uku. Na farko, a matsayinka na darakta, duk sanda aka baka labarin fim, ka ce wannan fim ne za ka yi, tun daga rubutunsa, aƙalla za ka iya lissafa shi ka gaya wani irin duration zai kai, wani irin yanayi zai kai, kuma lokaci kamar zai kai ɗan kallonsa. Tun daga nan za ka iya fitar da shi ka ga cewa ka ba wa ɗan kallonka yanda ya kamata ya kalla. Sannan abu na biyu da ya sa mafi yawa wasu suke taƙaita labaran ko kuma ake yin su kaɗan kaɗan, saboda yanayin kasuwa. Akwai taɓarɓarewa ta kasuwa wajen irin ka ga mutum in ka zo ka yi abin, an riga farashin fim ɗin nan ya riga an ɗan samu matsalarsa wajen karya shi. To in ka yi abin ka kashi ka auna ka ga ba za ka ci riba ba, sai tunanin to bari kawai in raba shi gida biyu. In bai shi in bai wannan one and two, sannan kuma daga baya in ƙara fito da wannan a matsayin three and four. Duk ko da duration ɗin bai kai ba, shi wannan ba abin da ya shafe shi ba ne, kawai yana kallon ya zai ya fita.
Wannan labarai ne kuke samu daga gurin masu gudanar da kasuwancin fina-finan, ko kai ma ɗan kasuwan ne kana da masaniyar waɗannan abubuwan?
Ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma duk abin da yake gudana babu wanda ba za ka iya fahimta ba ai. Tunda wani lokacin kai za ka zo ka yi fim ɗin a matsayin an baka shi a matsayin one and two. So sanda kuma za ka gan shi ya fito kasuwa sai ga an raba shi gida biyu. Kusan ma in ce fim ɗina yana ɗaya daga cikin fina-finan da aka fara yi wa.
To a dama akwai yarjejeniya hakan idan?
Babu wata yarjejeniya, kawai daga baya da muka zo aka yi tambaya aka ce me ya faru, sai aka yi kawo irin waɗannan cewa lokacin farko farkon fara karya farashin fim ɗin kenan. Yana ganin idan bai haka ba, ba zai iya samun mafita ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. To babu yanda za ka yi da mutum da ya riga ya yi. So da ƙarshe dai mun ɗan yi ta ƙoƙarin mu ja hankalinsu akan da Allah su yi haƙuri su daina. Gara idan mutum zai iya kawo maka shi ya ƙara duration ɗin, misali kamar idan fim ɗin an rubuta shi kamar in ka kalla zai kamar awa 1.5 ko awa 2, sai ka je a ƙara kamar ya zama awa 3, a raba shi awa ɗaya da rabi. Ina kallon zai iya gamsar da mai kallo in kalla fim ɗinka awa ɗaya da rabi rabi kowanne. Zai iya ba da.
A baya ka yi magana cewa da kai da darakta Aminu Saira ku kuka fara fita waje kuna gudanar da wasu shirye-shirye waɗanda aka kira koken. Menene koken?
Ban ce maka muka fara guda, mu mun fara kawo wani fim ne. Abin da ya faru a lokacin wani labari ne zai zama dogon tarihi ne.
Eh, ai ɗan ya ko saboda masu kallo su fahimci ina ka dosa.
To abin da yake da akwai, Akwai wani fim Dare da Yawa. Kusan kai ma ina jin kana cikinsa. Lokacin da muka fara shi akwai jaruma Maryam Hiyana a ciki. Lokacin zuwa Rabo aka zo aka ce duk fim da ita ma ba za a ƙara sakinsa ba.
Masha Allah.
Lokacin an riga an narka kuɗi a ciki. Aka fara tunanin to yanzu wannan fim ɗin idan bai fita ba, yanzu ina aka kama kenan?
Ina za a kama, eh.
Saboda haka muka yi ta tunani, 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 tunani. Haka dai muka tunani to bari mu tafi Kaduna. Muka je Kaduna muka kira wata yarinya Aisha Ababu da Shamsiyya Kansakali da Sani Danja. Muka zauna a nan muka ɗan kuskure fim ɗin kwaskwarima. Da muka zo muka gama haɗa shi sai muka ga fim ɗin yayi kyau. Kuma gashi an ce ba za a sake a Kano ba. Dan haka kawai sai muka yi deciding to yanzu abin da ya fi mu ɗan yawon sinima tunda ba mai kuɗi a cikinmu. Muka ɗauki fim ɗin ni da Aminu muka tafi a Jos. Muka nuna shi a Kwararrafa, 'yan rago, 'yan ƙananan ƙananan sinimomi, muka ɗan tattara kuɗaɗe. Daga nan Aminu ya hau mota ya dawo Kaduna, shi ya wuce Lagos. Aka buga fim ɗin aka kawo shi nan Kaduna, daga nan Kaduna ake raba shi, a nan ake cin kasuwarsa da komai da komai. To a lokacin wasu daga ciki sun dinga zuwa Kano, har shi irin Malam Rabon ma ya ɗan dinga cewa duk inda muke lalle lalle a kawo mu mu zo tukunna.
A kawo ku ku zo ku tattauna ko me?
Eh, mu zo mu tattauna da shi. Bayan mun yi su wani fim Garinmu da Zafi, mun yi su Jamila da Jamilu, muka yi wani fim wai shi Walijam. To fim ɗin gadan-gadan ma akan addini ne.
Masha Allah.
Da aka ƙi yin sansarin ɗinsa a Kano saboda shi ma a lokacin ya ce ba zai sansarin fim da Adamu ba.
An ƙi a duba shi kenan.
Yauwa, ba zai duba fim da Adamu da Zainab Indomie ba.
Laifi suka yi?
To a lokacin shine mu kanmu dai ba mu sani ba.
To.
To da ƙarshe dai irin bayan an zo an yi fim ɗin, ya sa aka kawo masa fim ɗin ya kalla, to da ya ga abin da yake cikin fim ɗin sai ya ce duk gaba ɗaya a tattaro mu. Muka zo muka zauna a ofis ɗinsa, dukkanmu kafin mu zo ya tambayi gidajen kowa. Kowa in ya zo ya tambaye ka suna, ya ga ka faɗi sunan ka ya ce kai ne ɗan unguwa kaza, ƙanin wane kaza ko ɗan gidan wane kaza.
To dama yana cikin tsari a binciki rayuwarka da yanayin da kake ko kuma a'a tsarin a duba fina-finan ne?
To shine To shine ba mu sani ba dai.
To.
Mu dai muka je muka gabatar da mu, ya ce to da Allah abin da yake so da mu shine daga lokacin kar mu ƙara yin wannan. Duk fim ɗin da muka yi ko da waye shi mu kawo zai duba.
Masha Allah.
To wannan daga nan ne muka samu zamantakewa da shi ta fahimta.
To alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin fitattun daraktoci kuma jagorori waɗanda suka tabbatar da kafuwar ita wannan aba da ake kira koken a tun wancan lokaci a baya, kuma darakta da ake kawo salo na canjin yanayin ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood, wato Ali Gumzak. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da darakta kuma mai shirya fina-finai, ɗaya daga cikin shugabanni a ɓangaren masu ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood, wato Ali Gumzak. Darakta, muna magana akan yanayin gudunmuwar da matasa na yanzu suke bayarwa ta ɓangaren ba da umarni. Wane irin abubuwa ne kake ganin cewa daraktoci na baya ya kamata a ce tun farko sun kafa turba ga duk mai tasowa na yanzu zai ƙoƙari ya koya yanda zai samu madafa, hakan ya yi maganin kace nacen da ake samu tsakanin masu ɗaukan hoto da kuma masu sha'awar ba da umarni a yanzu?
To shi ba da umarni a fim kusan shine ƙashin bayan duk wani irin fim na duniya ma, ba ma namu na nan ba, eh.
Gaba ɗaya.
Saboda shi darakta shine last in aka zo location.
Shine abu na ƙarshe, shine mai magana, mai murya ta ƙarshe.
Shine abu na ƙarshe, shine mai magana ta ƙarshe. Kuma dole idan ka zo kai yanzu a matsayinka na darakta kamar mu yanzu, duk kafin mu mu zo an yi waɗanda suka gabace mu. Kuma sun zo sun yi zamantakewa, sun yi mu'amala, dukan mu akwai waɗanda muka gani, akwai waɗanda muka samu labarinsu ko da ba mu riske su ba. To abubuwan da nake kalla shine lallai ya kamata a matsayin mu na yanzu mu kalla waɗanda suke da zeal, suke da zuciyar suna son su yi ɗin. Mu kuma ga ya za mu yi encouraging ɗinsu.
A taimaka musu, ƙara musu ƙarfin gwiwa.
A taimaka musu saboda yauwa, saboda ita rayuwa ko da baka mutu ba, wataran Allah zai iya kau da kai ya kawo wani ya ce wannan shi nake so yi.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya kalli cewa wane a cikin lokacin da yake ƙoƙarin yin abu, wane ya ɗan taimakawa kariyarsa, aƙalla zai ɗan sassauta wajen jin cewa to aƙalla ni yanzu ka ga na zo a nan gurin, na yabi Tijjani Ibrahim bayan ba shi da rai, na yabi Ali Nuhu alhalin yana raye, na yabi Aminu Saira alhalin duk gasu a raye. Me yasa? Saboda dukkaninsu kowanne aƙalla ya bani wata gudunmawa da in na tuna ta ina jin daɗi a raina. So ni kaga yanzu har a yanzu akwai irin matasan da suka zo, akwai wani Salisu Minista. Irin a cikin mutanen da muke aiki da su a yanzu kurkusa, gaskiyar magana irin yanda nake ganin ƙoƙarinsa ina sa masa rai da cewa in sha Allahu zai iya, za a samu abin da ake so in sha Allah, in sha Allah.
Za a samu da kyakkyawan darakta nan gaba.
So akwai irinsu zaka ta gani wannan ya zo gurin ka ya ce yana so ya directing, wannan ya ce to kowa kana kallon irin ya, saboda shi directing wani abu ne da yake amfani da ƙwaƙwalwa.
Masha Allah.
Dole wasu abubuwan ba marubuci ne kaɗai zai kawo maka a ce kawai abin da ka gani a rubuce shi za ka yi ba.
Wasu abubuwan dole sanda kake karantawa za ka dinga kallon sa kai kuma da kallon ka na basira na idonka. Sannan idan marubuci shi kawai ya je ya zauna a rubutunsa ya rubuta, ina so nan gurin in ga ana ruwan sama, ana kaza, ana kaza. In ba lokacin damuna ba ne ko wani abu, dole za ka ga to za ka creating abunka, da za ka iya samar da abu kaza, za ka iya samar da abu kaza. To idan mutum tun daga yanda ka zo kana nuna masa ka ga cewa ga shi irin yanda ƙwaƙwalwarsa take ɗauka ko yanda basirarsa take, to daga lokacin za ka iya yi wa mutum tunanin cewa to wannan zai iya zama wani abu in sha Allah.
Masha Allahu. Bayan gudunmawa da kuke ba su ta koyar da su aiki a zahiri da suna bin ku suna sa ido, akwai wasu littattafai ko makaranta da kuke ba su shawarar su tafi su je su koyo fannin ba da umarni, ko kuma yaya kuke musu?
Na'am. To ni da kaina ina gaya wa duk wanda ya zo gurina, na ce masa ko da bai je makaranta ba, duk inda ya ji ana cewa za a yi seminar ko da kuɗinsa ko da me, musamman ta harkar directing ko ta harkar fim, ko ni na ji ina zuwa. To ina ba duk wanda ya zo gurina shawarar cewa duk inda ya ji ilimi kar ya yi wasa da shi, saboda ilimi shine ƙashin bayan komai. Duk abin da za ka yi in baka da ilimi, wata rana za ka ga ka zama shiru.
Gaskiya ne. Kwanaki akwai daraktoci da masu shirya fina-finai da aka ɗauka suka yi tafiya ƙasar waje.
Na'am.
Wasu sun je Indiya, akwai kuma wadda ake tunanin ma za su tafi Amurka. Kuma kana da hanƙoron ganin cewa ka ƙara neman ilimi ta ɓangaren abu. Amma abin mamaki kuma ba a ga mutane ire-irenku a cikin wannan tafiya ba. Kuma ku ba a sanar da ku ba ne, ko kuma ba a zaɓe ku ba in zaɓe ake, ko kuma in tayi ne ba a yi muku tayi ko da da kuɗin naku kun zuba a aljihu kun tafi kun je kun ƙaro ilimin ba, ya abin yake?
To kusan dai maganarka ta ƙarshe ita ce. Ba a yi mana tayi ba.
Eh, ba a yi tayi ba.
Eh, kusan, amma haka kamar yanzu tafiya Indiya ba wanda ya mana tayi. Kawai dai mun ji an ce za a je, kuma mun ga an ɗauki shugabanninmu sun je sun yi abin da za su sun aiwatar kuma sun dawo.
To.
Sannan muna yi musu fatan alkhairi. Sannan zuwa America kuma yanzu duka mu ma yanzu an muna cikin tafiya ɗin.
Ana cikin tafiya. To masha Allah.
Eh, so ana dai ta processing tukunna, lokaci yayi in Allah ya yarda, in Allah ya nufa ɗin za mu je.
Ire-iren irin waɗannan tafiyar idan an gudanar, waɗanda suka ci moriyar abin sukan dawo su tattara waɗanda ba su samu dama ba a wanzar musu da abubuwan da aka samo aka domin su ma su ƙaru tunda ba su samu wannan dama ba, ko kuma a'a, mutum ya je tafiyarsa yana dawowa kawai ya ajiye littattafansa a gida ne, ya ake?
To wannan dai kusan shine abin da muka rasa ɗin.
To.
Ya kamata a ce kamar su shugabanninmu da aka ɗauka suka je Indiya suka yi course suka dawo, ya kamata a ce mu ƙananan sun zo sun same mu. Aƙalla ko da a Murtala Muhammad Library ne su ba mu kwana 2 ko kwana 1 ma su ɗan gabatar mana da lakcocin da suka koyo don mu ma mu amfana.
Yauwa, a horar.
To wannan gaskiya shine abubuwan da muka rasa. Ya kamata a ce an samu wannan ɗin.
To masha Allahu. Zuwa yanzu ka ba da umarni ga fina-finai kamar guda nawa?
To gaskiya da yawa.
Da yawa.
Wallahi da yawa.
Za mu iya jin ɗan fitattu daga ciki da waɗanda suka samu suka yi tasiri a zukatan 'yan kallo?
To akwai su. Na farko dai kaga akwai wani Baban Sadiq. Akwai wani fim Maza da Mata. Akwai Zaurawa. Akwai wani Sultan. Akwai Jamila yanzu. Akwai Rumfar Shehu. Akwai wani Abdulmalik. Akwai kai gasu nan dai da yawa gaskiya.
Ga su nan da yawa.
In zan ta lissafowa suna da yawa.
Menene babban ƙalubalenka a duk lokacin da ka fita fagen daga lokacin da za ka ba da umarni?
Ƙalubale na shine in ga na yi abu mai kyau kawai. Ta yaya zan iya samar da abubuwan da mai kallo zai iya bi na har in kai shi ƙarshen abin da nake so, saƙon da nake so in kai masa. Idan zan rasa wannan, to ni shine babban ƙalubalen da na fuskanta. Idan misali zan zo location in ga cewa jaruman da suka zo ba sa yin abin da nake so, ko kuma a'a ba a samar da komai a location ɗin ba. Misali kamar an zo an ce a location ɗin nan ana buƙatar ƙaton gida, ana buƙatar abinci, ana buƙatar kaza, props, location, everything, in ga komai ya zama daidai. To rashin samun wannan shine yafi ɗaga mun hankali a location.
Shin akwai tarurruka na karramawa da kyaututtuka da ake samu? Akwai kyaututtuka da ka taɓa samu sakamakon wannan ayyuka naka na ba da umarni ko kuma na wani ɓangare ma na daban?
Eh, na sassamu sosai. Ina jin a lokacin da aka fara saka sunana a matsayin darakta 2010 ne. So 2011 wasu ƙungiya a Kaduna sun karrama ni a matsayin sabon darakta mai tasowa.
Masha Allah.
Sannan a 2013 a Abuja an karrama mu da ni da Aminu Saira da Abubakar AS Maikwai a Silverbird, wata sinima a Abuja. Sannan akwai wani award da aka kuma yinsa shi ma a nan Kano shekara ta 2004. Shi ma nan an karrama ni a cikin matsayin daraktocin da suke haskawa a Kannywood.
Masha Allahu. A menene babban alfaharinka yau idan ka dubi aikin da kake gudanarwa da kuma masana'antar da kake cikinta ta Kannywood? Abin da yake kwaɗaita ka ko kuma yake ƙara sa ka jin daɗi da alfahari?
To, abubuwan gaskiya ba su wuce irin aƙalla duk fina-finan ni da nake ƙoƙarin yi, nakan yi ƙoƙari in ga na saka wani abu wanda aƙalla wani saƙo da zai iya zuwa wurin ɗan kallo na.
To.
Ko na addini, ko na mu'amala ta rayuwa, ko na zamantakewa tsakanin mutane ma. Aƙalla ina kallon me ya kamata. Wannan abin da ya fi ban daɗi shine in ga na yi wani abu da wani ɗan adam ya ƙaru ko yaya. Wannan shi yafi komai min daɗi. Kuma duk mafi yawan fina-finai na, ba ma ni ba, 'yan kallo na ma suna ƙoƙarin yi mana wannan adalcin.
Masha Allahu. Akwai rigingimu da kuma batutuwa da sukan taso da zantuttuka. Wasu za a danganta su ga waɗanda suke cikin masana'antar, wasu ma kuma kallon da suke wa masana'antar kenan gabaki ɗaya. Wane abubuwa ne suke ɓata maka rai ko kake jin takaici dangane da masana'antar shirya fina-finai wanda kuna ƙoƙarin ya zamana cewa an samu daidaito tsakanin masu yi da kuma 'yan kallo?
To, duk abin da za ka iya yi wannan babu yanda za ka iya ka wanke kowane ɗan adam. Kurum dai kowa tsakaninka da Allahnka ka gyara shi.
Masha Allah.
Ka sani cewa koma me kake yi akwai mahaliccinka yana kallon ka. So sannan ku kuma masu 'yan kallo su riƙa yin adalci wajen yi wa mutane yanke musu hukunci. Kawai kar ka ga mutum yana sana'a kaza ko yana mu'amala kaza ka ɗauka kawai kowa ma ba mutumin arziki ba ne a ciki. To ya kamata aƙalla kai kanka ya kamata ka fara kallon rayuwarka da kake gefen kafin ka fara aibata wani. Saboda kar ka manta cewa a ranar lahira akwai ran da za ka zo ka tsaya gaban Allah, kuma Allah ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
Masha Allah.
Waɗanda Allah, annabawan da Allah ya aiko mutane ma sai ya tambaye su. Sannan kuma mutane sai ya tambaye ku da abubuwan da kuka aikata. So kar mutane su dinga manta kawai ka dinga yanke wa kanka, ka dinga yanke wa wani ɗan adam hukunci ba tare da kana da tabbacin cewa ga abin da ya faru ba. Ina kallon wannan ita ce takaitaccen shawara da zan iya ba mu ni da mutane dukanmu.
Masha Allah. Akwai maganar makaranta da gwamnatin jiha ta Kano take so ta gabatar. Yaya matsayin wannan makaranta ta ƙare ne? Sannan kuma wane ƙoƙari kuke na ganin cewa wannan alƙawari na makaranta ya tabbata?
To, wannan ina jin tun lokacin gwamnatin da ta gabata aka fara wannan ƙoƙarin, kuma an zazzauna an yi tunasarwa, an yi seminoni irin tunasarwa akan karatun. Kuma dukkaninmu mun ba da gudunmawarmu da goyon bayanmu cewa in za a yi dukkanmu za mu iya fara shiga. To tun daga wancan lokacin dai ni ban kuma jin wani abu ya kuma tasowa tun daga wancan abun na baya.
Masha Allah. Akwai sana'o'i daban-daban banda ɓangaren ba da umarni, akwai ɗaukan hoto, shafa hoda, kula da kaya da gurin tsarin yanayin aiki. Ko da za ta kai za ka yi ritaya ɓangaren ba da umarni, wane ɓangare ake tunanin Darakta Ali Gumzak zai iya cafka domin ya ci gaba da gwagwarmaya a rayuwarsa?
To ai dama ni tun kafin fara ba da umarni ina yin kamara.
To.
Sannan ina ƙoƙarin yin editing kuma. Dan duk wanda ya san Ali Gumzak kusan zai iya cewa ya san shi a wani studio wai Gumzak da ake editing na fim.
To. To. Eh.
So kuma shi kusan Dare da Yau ma da na fara gaya maka tun a baya. Wani ɓangaren daga cikinsa, misali ɓangaren Sani Danja gaba ɗaya da muka yi a Kaduna da su wannan, ni na yi cameraman ɗin fim ɗin.
Eh, To.
Akwai fina-finai da dama da na ɗan yi kamara, kamara, kamara da yawa.
Eh.
Irin su fina-finan da Ashir na Goma ya zo dinga gabatarwa. Irin su Tutar So, su Na Goma, duk ina cikin cameraman ɗinsu.
To masha Allah. Shin ana da iyali ne kuma akwai yara nawa, sannan kuma ya yanayin ake ganin zamantakewa tsakanin dangantaka tsakanin ku daraktoci da kuma sauran 'yan mata da suke wannan masana'anta?
To, ni dai ina da mata guda ɗaya.
To. To.
Sannan ina da ɗana guda ɗaya.
Masha Allah.
Sannan duk wasu wanda suke muke dangantaka da su ta harkar masana'anta akwai girmama juna sosai gaskiya.
Masha Allah.
Tunda ni kusan ma zan iya ce maka duk wata jaruma da take masana'antar takan kira ni baba.
Masha Allah.
Saboda kawai irin ni bana yi musu girman kai ko in gwada musu cewa a'a wannan ni daban ne a cikinsu. Ina saka wa kowa jiki muyi wasa da dariya, sannan kuma ɓangaren ba kowa girmansa ya zo kowa zai ba kowa girmansa.
To masha Allah.
Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na gode honorable.
Alhamdulillah. Masu kallo, duka-duka yanda ta kasance a wannan tattaunawa da muka yi da tsohon mai ɗaukan hoto, tsohon mai haɗa hoto kuma babban darakta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato Ali Gumzak. Mu je zuwa zaure na gaba.
Masu kallon barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood, sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu bai ƙara zama ba. Ya zaburi dokinsa ne ya kai su zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya zakulo mana wasu fitattun shirye-shirye har guda 10. Waɗanda marubutanmu masu tsara labari gami da ɗaukar hoto, tacewa, ɗaukar sauti, shiryawa, ba da umarni, Kai da dai sauransu suke kawo mana su. A cikin wannan sati, shirin da ya zo mana a na 10 shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Husaini Tupac. Nura Mustapha Waye shine ba da umarnin wannan shiri. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Gidan Bosho. Shirin Gidan Bosho shiri ne da ya zo daga kamfanin Tarora Entertainment, a inda za mu ga wasu fitattun jarumai irinsu Suleiman Bosho, Rabiu Ibrahim Daushe, Nabriska, Aisha Ɗan Kano da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka zagaya suka ƙayatar da 'yan kallo a cikin wannan shiri na Gidan Bosho. Shirin Gidan Bosho shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ai ana shiga masallaci ka fito.
Ina zuwa dab da gindin masallacin sai ga wannan dan yarinyar.
Wanne daga ciki?
Yaushe man.
Ka burge ni. Ai ko gidan aljanna aka buɗe zaka shiga, in ka ga makiyinka zai shiga, kai dawo ka fada ka tafi.
Kamata ba kamar kai a ce ni yani Bosho ya sake ta, sai ka je ka aura.
Ni ne wanda i cancanta na aure ta, kuma ba makawa sai na aure ta.
Gidan Bosho.
Da na ce maka a bari ya huce, shi ke kawa da rabon wani mai kace.
Da na ce sai na je sai na dan je kala gurin gwamna. Bayani na baki kan soyayyar mu cikin nutsuwa tsaf a ware ba na san wauta.
Cikin nutsuwa.
Mutanen kirki da gaskiya suka zarce mu.
Zarce mu.
Ni na ai da ni da ke ba saba ba.
Saba.
Haba. Na kula ki ne kawai dan rama ba.
Rama ba.
Gidan Bosho.
Daga shirin da ya zo mana a na 10, wanda ya zo daga kamfanin Tarora Entertainment, muna ɗauke da wani gawurtaccen shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda aka yi lakabi da Kayi Nauyi Movie Ton. Kamfanin Kayi Nauyi Movie Ton har ila yana ɗauke da wani fitaccen jarumi, wato Suleiman Bosho, tare da Jamila Na Gudu, Shehu Hassan Kano, Aminu Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ake wa lakabi da Tsakar Gidan Jatau. Shirin Tsakar Gidan Jatau shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari a inda za mu ga zama irin na gidan haya shine ya faru ko kuma yake faruwa a ciki, a inda za mu ga ƙabilu daban-daban su ne suke zama a cikin wannan gidan. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne har ila yau daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ilyas Abdulmumin Tantiri shine ya samu damar ba da umarninsa.
Waye wannan haka? Haka muka yi da kai? Kuɗi kawai shine maganar mu. Amma kai ɗan bazaura ne. Auko ɗan yarinya. Amma Jatau baka da mutunci. Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zai tafa har waje. Sai ka ko kuɗinka in watsa ma waje.
Subhanallahi da
Allah.
Ba ka biya kuɗi haya ba.
Ka biya mono, ka biya. A zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace, wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam, wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Allah ya shiga tsakanin da sharrin.
Magana nake maka fa. Wallahi matarka Allah ya zuba mata kyau da diri, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi. Yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki?
Duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
Gida ya yi shuru, ba kowa, kowa ya bacci. Da gani sai ke Indo. Me ya Kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu? Ban san kana ciki ba, Lado.
Tsakar gidan Jatau.
Daga shirin da ya zo mana a na tara, har ila yau muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo mana a na takwas. Shirin da ya zo mana a na takwas shiri ne da ya zo daga kamfanin Friend Studio. Kamfanin Friend Studio yana ɗauke da fitattun jarumai irin su Halima Yusuf Atete, Adam A. Zango, Falalu A. Ɗorayi, Nabiriska, Nafisa Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ƙayatar da 'yan kallo wajen kawo mana wani irin darasi a inda za mu ga cewa shi dai rashin tarbiyya abu ne mara kyau. Kuma zama irin na bariki shi ma har ila yau abu ne mara kyau. Banzan ɗa'ada ce, banzan ɗabi'a ce. Kuma duk ɗan da aka ce ka je ka gani ko ki je kya gani, lallai ba za su ga alkhairi ba. A cikin wannan sati har ila yau wannan kamfanin yana ɗauke da wani gawurtaccen shirin su wanda ya laƙabi da Ki Je Kya Gani. Shirin Ki Je Kya Gani shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Usman Ma'azu. Ƙwararren mai ba da umarni Sheikh Isa Alolo shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ki Je Kya Gani shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Gwanin rawa.
Wannan kuma wace ce?
Ke matsala ki kenan. Dan ta kira sunana wani abu ne?
To dan ta kira shi ba dan solo ba ne?
To abin da na gani kenan.
Ke kuma me ya haɗa ki da mijina?
Mijinki ko dadiranki?
Ki je kya gani.
Waye ne? Ke da waye a cikin ɗakin nan?
Obama ne.
Wa wani Obama? Obama.
Ya fito?
Ya fito mu gan shi Obama.
Obama ka fito mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah sallallahu alaihi.
Ina ruwanka?
Juyin juya hali. Yau nake ganin sabon abu.
Bawan Allah, dan Allah ina ne inda 'yan bariki suke zama?
Can ta samu wani guri ta dan kewaya, ta dan huta, ta haɗo kuɗi sai ta zo a bata ɗaki.
Kai kuma fa?
Waye? Waye?
Kai ɗin.
To ai wannan rashin mutunci ne ƴan magajiya. Tsakani da Allah dan ke ɗin ma ba za a dan sirka ba, me ya kai mace jinsin maza kuma?
Ki je kya gani.
Yarinya, me zai kai ki kwana a wannan gidan? Nan fa gidan karuwa ne, ke kuma ba kuwa ce.
Na sani ai. Ai ni ma karuwancin ya fito da ni.
To ai baki bayani ba.
Ki je kya gani.
Ni na kashe mijina na farko da hannuna. Mijina na biyu poison na sa mishi ya mutu. Har yau ba ɗaga zancen ba. Mijina na uku ni na ɗau taɓarya da hannuna na kwaɗa masa ya mutu. Ko shura bai ba. Da gari ya waye ko na yi kururuwa na tara jama'a na ce barayi ne suka duro suka kashe shi.
Haka duniyar take, haka mutanen cikinta suke.
Ban fahimci me yake so ki faɗa ba.
Za ka fahimta.
Ki je kya
Ali Nuhu, Shehu Hassan Kano, Halima Yusuf Atete fitattun jarumai ne da suka yi suna a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu, sun baje basirarsu a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Maishadda. Ilyas Abdulmumin Tantiri shine ya samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mijin Aro. Shirin Mijin Aro shiri ne da ya zo daga kamfanin Kai Nauyi Movie Ton. Kamfanin Kai Nauyi Movie Ton yana ɗauke da wanne da wannan fitattun jaruman a inda za mu ga kishi kumallon mata ne, kuma ba kowace irin mace bace take jurewa a yi mata kishiya. Shi dai wannan shiri na Mijin Aro shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ha! Lokacin da kike ci zaki azar tare da wani lokaci.
Kashi turmi ba na wadan kare ba ne. Ka zo bala'i da tashin hankali da masifa ka kawo cikin gidan nan.
Aure na da Mufida kamar da ƙasa ki mai ciwon ido.
Aure? Hashim ba zai taɓa yin aure a duniya ba.
Duk fakircin nan da idan ga akuwa ni ce nan ba wata bace.
Tabbas.
Idan takamar ta asiri sai mun lalata masa asiri. Mu da muke da malamai a gari kamar a da sau.
Ai ita tana cikin tsaka mai wuya. Gaban ta kura baya da masa.
Ai ko wallahi zan yadda a kamun mace wai a sunan kishiya. Ai gwanda na hallaka kaina, na hallaka su gaba ɗaya duk ba zan bar su ci gaba da holewansu a duniya ba.
Wallahi babu wanda ta isa ta kula mijina ban kai ta ban zama ba. Hukuncin kisa shine a kai.
Sallu ala nabi
sallallahu alaihi wasallam.
Mijin Aro.
Daga shirin da ya zo mana a na bakwai, muna ɗauke da wani gawurtaccen shiri wanda ya zo mana a na shida. Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Sani Mai Iyali. Ƙwararren mawaƙin nan, wato Nazifi Asnanic, shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Lallai mawaƙa ma ba a bar su a baya ba. A cikin wannan sati ga wannan gawurtaccen mawaƙin wanda ya ba da wannan umarnin shirin, wato Nazifi Asnanic, yana ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo daga kamfaninsa wanda ake wa kirari da Asnanic Movietone. Kamfanin Asnanic Movietone yana ɗauke da wani ƙayataccen shiri ne wanda ya yi wa laƙabi da Ba'asi. Shirin Ba'asi shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Hadiza Aliyu Gabon, Nuhu Abdullahi, Zaharaddini Sani da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wannan shirin. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba shakka wannan kidnapping ne, kuma akwai kuɗaɗe a gidanku, za a iya aikata maka wannan.
Na yi alkawari ko nawa ne ni zan biya su.
Ka yi min alkawari amma har yanzu baka cika ba.
Kar ki damu, ki kwanta da hankali ki, Allah ya zarga.
Miliyan 3 ma ya isa.
Miliyan 3? Duk inda kuɗin suke zan nemo su in baka.
Mu haɗu da kai gobe 12 rana.
Shikenan.
Wonderful.
Daga Ghana ya zo. Ya zo sai na bar shi a falo, na shiga in yi wanka. Bari in je in yi wanka. Sai na ji yana kira na.
Madina.
Yana tambaya ta inda waya yake. Daga ban ɗaki sai na ce mishi waya, na gaya mishi inda waya yake. Sai na ji ya fita ya rufe ƙofa. Jim kaɗan sai na ƙara jin kamar an bugi wani abu daga falo. Sai na yi maza na sa doguwar rigata na fito. Kai ɗin ma ai ba za ka zauna a duniya ba. Dole ka bi ɗan uwana inda ka aike shi.
Ƙayataccen shirin nan na wasan barkwanci shine yau dace yau nasara ya zo mana a na biyar a cikin wannan sati. Wannan shirin yana ɗauke ne da wani fitaccen jarumi, wato Rabi Ibrahim Daushe, tare da wasu fitattun jarumai, su ne suka fito suka ja ragamar shi. Shirin ba kowanne ba ne illa Ma'aikatan Tsaro. Shirin Ma'aikatan Tsaro shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Har ila yau fasihin mai ba da umarni, wato Ilyas Abdulmumin Tantiri, shine ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ma'aikatan Tsaro shiri ne da yau da cewa nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ma'aikatan tsaro.
Sai aka taso mai laifi ko wani ya sari wani da makami, aka su kwano shi a guje to ga dangadan. A matsayin ka na ɗan sanda, ka ji kururuwa, ina za ka yi?
Gida zan yi ranka dai.
Mijinki ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ga ki babban da ke ga wanka iya wanka, amma gida ƙazanta, miji kuma a ci mai mutunci. To ai da ke gwara ɓarawo.
Ma'aikatan tsaro.
A fagen aikin ɗan sanda su ne muke ce musu rena kama ka da gayya. Komai iskancin mutum da jarumtakarsa, in dai mai laifi ne, to waɗannan shirye suke da su kama shi, kowanne iri ne, kuma wallahi sai ya kwana.
Wallahi ina cikin tafiya ne, tsari ya kama yadda zai shi ne sai an danyi a nan gudu.
To me mota ta?
Mota ta ba komai ranka.
Ba komai.
Ba komai a mota.
Salamu alaikum. Ah, bawan Allah.
Yalla bai.
Dan Allah baka ga wani ɗan sandan mu a nan iya sintiri ba?
Gaskiya ban gaishe.
Yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da wani gawurtaccen kamfani ya yi wajen kawo mana wasu jerin gwanon jarumai a cikin wani ƙayataccen shirinsa wanda yake lakabi da Kallo Ya Koma Sama. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yake ɗauke da wasu tattun jarumai dai irin su Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Rabi'u Rikadawa, Baballa Hayatu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne a cikin wani ƙayataccen shiri, wato Kallo Ya Koma Sama, shirin da ya zo daga kamfanin Saira Movies. Kamfanin Saira Movies, idan ban manta ba, kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayataccen shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke ne da salon labarinsa, wato Kallo Ya Koma Sama, labarin da yake ɗauke da wani darasi irin na siyasa a cikinsa, inda za mu ga yarfe da ƙage su ne suka ta'addabi wani jarumi a cikinsa. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finan nan, wato Yusuf Ɗan Kundalu. Ƙwararren mai bada umarni Aminu Saira shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Kallo Ya Koma Sama shiri ne da yau da cewa nasara ya zo mana ana huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Kallo Ya Koma Sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi.
Kallo Ya Koma Sama.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da yake ɗauke da wani turka-turka irin na shari'a a cikinsa. A inda za mu ga ita dai shari'a saɓanin hankali ce, kuma wata shari'ar sai a lahira. A cikin wannan sati, shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ja ragamar wani kyakkyawan shiri, shirin da ya zo daga kamfanin Kamal International. Kamfanin Kamal International yana ɗauke da wasu fitattun jarumai kamar yadda na ambata muku su, irin su Adam A. Zangon da Fati Washa. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ba da gudunmawarsu a cikin wannan kyakkyawan shirin wanda aka wa laƙabi da Ruwa a Jallo. Shirin Ruwa a Jallo shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Kamal S. Alƙali, gwarzon namiji ƙwararren mai ba da umarni, shi ne ya samu damar ba da umarninsa.
Na lura da cewa ana so a hana mana jin daɗin rayuwa ne, bayan ni ban hana ma kowa ba, ba na shiga rayuwar kowa. Babu mugunta a zuciyata, tsakanina da mutane sai kyautatawa, ba na ƙyashi da kowa. Akan me za a yi min wannan mummuna al'amari?
Wallahi ta Allah ba ta su kafi ƙarfin su. Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Babu yanda za su yi da kai.
Ni fa gurin nan warin gawa nake ji wallahi.
Amma fa har yanzu ina jin warin gawa a cikin gidan nan.
Ruwa a Jallo. Ku tare mu a kasuwa.
Rabiu the King, Abubakar Bashir Mai Shadda, ƙwararrun mutane ne da suka daɗe a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood, suna kawo mana ƙayataccen shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati, waɗannan mutane guda biyu sun fito ne sun shirya wani ƙayataccen shiri wanda ya zo da kamfanin iStudios Limited. iStudios yana ɗauke da wani irin shirinsa wanda ya laƙabi da Magajin Sarki. Shirin Magajin Sarki shiri ne da yake kunshe da wasu fitattun jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Ibrahim Meshinku, Sadiq Sani Sadiq, Maryam Gidado da dai sauransu.
Ina kwana?
Ai ranki daɗe, ai kurma ne.
Me ya faru?
Gimbiya tana gaishe ka.
Ah! Ranki daɗe, na kwana.
Magajin Sarki.
Me ya kawo wannan cikin gidan nan? Har da riƙe hannu kuna musabaha da shi. Kai.
Za mu yi musabaha ba, shi ba musulmi ba ne.
Musulmi bai san mulki ba? Idan baka cika shi ba.
Ba kai ka sake.
Zan datse ragowar hannun in ya so kai kuma ka ɗauki ragowar.
Magajin Sarki.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya daki ƙirji, ya gurnanin zaki, ya danno kai, ya yi ragowar shirye-shiryen ɗiban karan mahaukaciya ya zo a na ɗaya. Wannan shirin shiri ne da ya zo daga kamfanin GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke da wani gawurtaccen shirin wanda yake lakabi da Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, Fati Washa, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun zagaya a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ake lakabi da Ana Wata Ga Wata, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abdul Aziz Dan Small. Ƙwararren mai ba da umarni, gwarzon namiji, fasihi, kai wato dai Alugumzak shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne da yau dace nasara ya zo mana ana ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Hello?
Gani a layin ku.
Kaga, na faɗa maka baka da matsala daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne.
So nake in hukunta shi a cikin gidansa, akan gadonsa ma komai zai faru.
A ina?
Matsoraci. Wow. Kaga babu wanda zai ganka. Kaga yanzu ni ma sai in baka wurin parking.
Ana Wata Ga Wata.
Ka yi sauri ka gama ci mana mu koma aiki.
Ni kaina na fi ki hanzarin a sauri a kammala a koma aiki. Wallahi.
Amma ka san kafi Abdulsamad iya doma?
Loma kaɗai na fi shi?
A'a. Har haƙar rijiya ma ka fi shi iya.
La haula wala quwwata illa billah.
A ina kika ɓoye shi?
Na kashe shi.
Me kike nufi da kin kashe shi?
Ya nemi dole sai ya yi lalata da ni. Ya alƙawarin sai ya lalata aurena idan ban yarda da shi.
Kin ga dakata.
Kuma ya gaya min duk abin da ya faɗa maka kana yarda da shi.
Ana Wata Ga Wata. Ana Wata Ga Wata. Ana Wata Ga Wata.
Da shirin Ana Wata Ga Wata wanda ya zo daga kamfanin GG Production muka samu damar kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa kafin in sada ku ga Aminu Sharif, sai na sanarwa masoyanmu cewa saƙonninku suna isowa gare mu, kuma addu'o'in da kuke mana na kariya da samun nasara lallai tana tasiri. Hakan yake nuni da cewa ƙayataccen shirye-shiryen da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai albarka na Arewa 24 lallai kuna gamsuwa da shi. Bari in koma sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana tabarma wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako a wannan lokaci. Idan akwai tambaya ko sharhi ko tsokaci kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko ta zaurukanmu na sada zumunci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.